Idan muka fara da jihar Diffa, abin da kenan yana faruwa wallahi baya aikuwa ɗa da ido. Ɗoki ɗaiɗai, bita da ƙulli, nuna wariya ga wannan ko kuma wancan saboda wannan ko kuma wancan dalili, abu ne wanda ke ɓata tsarin zamantakewar jama'a. Kuma akwai na gaba-gaban goshi da ke da hannuwa dumu-dumu wajen aiwatar da wannan aiki, musamman ma ministan noma da kiwo Muhammad Alhaji Usman, da ake ganin cewa yana da ɗarmin gindi wajen mai gidan shi Salihu Modi. Idan ba a manta ba, ko kwanakin baya da suka gabata akwai wasu sarakuna da malamai da tsohon ɗan majalisar dokoki cikin yankin Taskayar da aka yi musu kamu irin na babu gaira babu dalili. Bayan an gabatar da su a gaban alkalin shari'a, shi kan shi abin ya ba shi mamaki matuƙa gaya, saboda abin da ake zargin su da shi shine wai suna yin addu'o'i gami da roƙon Allah zuwa ga zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da iyalin shi da sauran ma'abuta demokaradiyya, ya kuɓutar da shi daga cikin hannuwan mutanen da ke ci gaba da garkuwa da shi yau sama da kwana 500 da kusan 50. To kaga ire-iren waɗannan abubuwa ba su da kyawo a cikin ƙasa makamanciyar wannan tamu ta jamhuriyar Nijar, da ake ganin cewa arme, tabbastaka, uwa uba, musulunci da aikuwa sun gama mu, mun zama uwa ɗaya, uba ɗaya, kaka ɗaya. Amma saboda wasu dalilai na bambamcin ra'ayi ko siyasa ko neman biyan buƙatar kai, to mu nisanta kanmu daga kwaɗawa cikin talalaɓiyar shetan. Yau kai ministan noma da kiwo, marmakin ka mai da hankalinka wajen ɓata tsarin zamantakewar jama'a cikin jiharka ta ainihi, to ai kamata ya yi ka hito ka yi ma 'yan ƙasa cikakken bayani dangane da wasu kuɗaɗe da aka ce sun yi ɓatan dabo da aka tanada domin taimaka ma makiyaya, da ake kira da suna Fonds Fosel da ke cikin bankin BAA. Kenan nan da ɗan lokaci kaɗan za mu zo da cikakken bayani dalla-dalla dangane da abin da ke faruwa a game da wannan lamari. Shi ne abin da ya kamata ka maida mu hankali, kasancewar ka mamba na ƙungiyar CNSP da suka zo suka ce su yaƙi cin hanci da rashawa da handama da babakere, su samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali cikin ƙasar mu ta Nijar. To kai da ka zo kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali, ka yaƙi ta'addanci, to kuma ina kai ina shiga harkokin raba kanuwan al'umma, musamman ma magana mafi hatsari, magana ƙabilanci? Har ila yau dai cikin jihar Diffa, a kwanakin baya mun yi bayanin cewa an aikata ba daidai ba sakamakon wani kashin gilla da aka yi ma wasu matasa huɗu 'yan asalin ƙabilar Tubawa a wajejen Agadem. Sai daga baya labari ya watsu cikin kafar talabijin ta gwamnati da ake kira da suna RTN, inda aka danganta waɗannan matasa da cewa 'yan ta'adda ne. Da yake ita ƙarya hure take ba ta ɗiya. Binciken kwakwaf da ofishin jandarmomi ya aiwatar a wannan yanki a dalilin hawa dokin naƙin da 'yan uwa da uwaye da amanan arzikin waɗannan matasa suka yi ta hanyar cewa ba za su lamuncewa ba a kashe musu ɗiya kashin gilla irin na babu gaira babu dalili, sannan kuma a danganta su da 'yan ta'adda. Dole cilas bunnu-bunnu ta ƙi bunnuwa. Yanzu dai karewa da karo bincike ya tabbatar da cewa an aikata ba daidai ba, saboda har ma zama aka yi na musamman tsakanin hukumomin na jandarmomi da kuma uwayen waɗannan yara kuma shugabannin da ke da kwai a wannan yanki domin a sasanta wannan magana cikin ruwan sanyi, saboda hukuma ta nuna cewa za a yi aiki da doka da oda ta hanyar ɗaukar matakin da ya dace akan maganar ba da diya, hukumta waɗanda suka aiwatar da wannan aiki da dai sauransu. To alhamdulillahi, Allah dai ya sa an gane mu juna tsakanin ɓangaren hukuma da su kuma ɓangaren uwayen yaran, saboda sun bayyana abin da kokensu da kuma abubuwan da ake musu lokaci zuwa lokaci a wannan yanki, inda suka yi kira zuwa ga hukuma akan a ɗauki mataki dangar irin haka ta sake faruwa. In muka karkata zuwa jihar Maradi, can ma wani abin ashe ne ya faru sakamakon halbin da wasu hukumomi na kwastam suka yi ma wasu 'yan sarande da ke bisa motuna. To abin da ya ɗauki hankalin al'umma dangane da wannan lamari shine halbe su da hukumomin na kwastam suka yi, amma kuma suka tai suka bar su jina-jina cikin jini, sai da ket da jibin goshi suka samu suka ka kansu asibiti, kuma suka ɗauki nauyin kansu domin a yi musu magani, kasancewa Allah ya sa ba su rasu ba. Ɗaya an halbe shi ga duwawu, gudan kuma an ce ƙafa shi takkari. Abin da ya kai Shugabannin ƙungiyar farar hula a kan sha'anin ci gaban birane da karkara ɗaga murya cewa lalle daidai ne hukumomi su sa ido su yi larwai, kasancewar saranda ba ta da kyawu kuma doka ta hana ta cikin ƙasar mu ta Nijar. Amma kuma gar a mance cewa hukuma tana da matakan da doka ta ba ta damar ta yi aiki da su. Ko da ɗan saranda ya nuna taurin kai, akwai hanyar da ya kamata a bi a daƙile shi, kuma akwai tanadin da doka ta yi. Amma abin da ke gaban mamaki, a ci a halbe mutum a bar shi kwanci jina-jina cikin jini, shine abin da baya da kyawu. Har ila yau shugabannin na ƙungiyar kwarkula sun ce ba kiyawa suka yi ba hukuma ta ɗauki matakin sa ido game da shige da ficen da ke da kwai a wannan yanki, kasancewar ana cikin wani yanayi na taɓarɓarewar tsaro cikin ƙasar mu ta Nijar. Kenan dole ne a san wa ke shiga, wa ke hita, me aka shigo da shi, me aka hita da shi, domin a ba hukuma damar ta murƙushe miyagun ɗiya masu safarar miyagun ƙwayoyi da kuma makamai da 'yan ta'adda da ɓarayi 'yan kidnapping da dai sauransu. Amma abin da ya musu ciwo, halbin da duwankin suka yi kuma suka tai suka bar waɗannan mutane bayan Allah kwance cikin jini. Idan kuma muka ƙetara ƙasar Libya, yau mun waye gari da wasu hotunan bidiyo da ke yawo saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, inda muka ga cincirindan 'yan ƙasar mu ta Nijar mazauna ƙasar Libya bakin ofishin jakadancin ƙasar mu da ke Trablus, suna kwatanta cewa an ƙyale su kara zube, ganin irin abin da ke faruwa ga 'yan ƙasar mu da ke zaune a ƙasar Libya. Cikin maganganun nasu akwai inda wasu suke kwatanta cewa sun yi watanni 4 har zuwa 5 suna shan wahala ba tare da an ɗauki mataki ba. Za mu ci gaba da bincike domin mu san menene gaskiyar abin da ke faruwa ga 'yan ƙasarmu da ke zamana a ƙasar Libya, kasancewar ko a kwanakin baya mun ga wasu bidika da suka yi ta yawo saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, inda 'yan ƙasar mu ta Nijar suke kukan cewa akwai 'yan uwansu da dama sun share tsawon wata da watanni a gidajen kaso daban-daban da ke da cikin ƙasar Libya ba tare da an ɗauki mataki ba. Wasu suna tunawa da tsohon ambasadar Isiya Agakato, wanda mutane suka yi mai kyakkyawar shaida cewa mutum ne namiji jajirtacce wanda ya yi tsaitsayin daka domin kare kima da martaba 'yan ƙasanmu ta Nijar da ke zamana a ƙasar Libya. A taƙaice dai suna yin abin nan da ake ce ma tuni ka sa maraye kuka. Jerin waɗanga abubuwa gaba ɗaya baki ɗaya da suke nan suna tagayyarar da rayuwar al'ummar da ke da kwai ciki da wajen ƙasar mu ta Nijar, suna buƙatar a mai da hankali a gare su sosai sosai, a yi karatun ta natsu, kuma abu ne da ke a matsayin hannunmu mai sanda domin kauce mataka talalaɓiyar shaidan, kasancewar ko yanzu dai ƙasar mu ta riga ta wahala. Kakin mu karkare shirin namu na yau, sai mun yi addu'a da fatan alheri zuwa ga 'yan ƙasar mu ta Nijar da ke rayuwa a ƙasashe daban-daban na yammacin Afirka, sakamakon bahagon matakin da waɗanga sojoji angulu da kan shamuwa suka ɗauka ta hanyar cewa ƙasar mu ta Nijar ta bi sahun ƙasashen Burkina Faso da Mali akan maganar ficewa cikin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO. Allah ya hidda yabanya kwari. 'Yan uwanmu da ke zamana a cikin diaspora daban-daban a yammacin Afirka, Allah ya sa abin ya zo musu da sauƙi a ɓanin dukkan wani fargaban da ke damunsu. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.